Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a je Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na cewa sun kashe mutumin da ake ganin zai maye gurbin marigayi shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. Fadar gwamnatin Kamaru ta musanta jita-jitar mutuwa da ake yadawa kan shugaban ƙasa Paul Biya. Hukumar aikin hajji ta ƙasa a Najeriya ta ce duk da cewa ana hasashen aikin hajjin 2025 zai iya kaiwa ko haura miliyan 10, tana aiki tuƙuru wajen ganin hakan bai tabbata ba.
Ba shi ne fatanmu ba, kuma ba shi ne abin da muke son ya faru ba, kuma har yanzu ba a kai ga cewar haka ɗin ne zai faru ba. Mu dai ƙoƙarin da muke yi, shawarwarin da muke bayarwa da wanda muke samu, muna aiki domin kar a kai ga haka ɗin, kuma muna ganin haske.
A jihar Kano kuma hukumomi sun yi ƙarin haske kan dalilansu na umartar maniyyata su soma biyan kuɗin ajiya na hajjin 2025 akan naira miliyan 8.
Saboda alhazai ba za su samu raɗaɗi lokacin da idan an faɗi kuɗin aikin hajji ba, domin kaga duk abin nan da ake faɗa na kuɗin aikin hajji ana lissafa shi ne wato da dala Amurka. To shi sa hukumar alhazai ta ƙasa ta faɗi wannan kuɗi na miliyan 8,400,000.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kafin rahotanni ga Raliya Zubairu da labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojoji sun kashe magajin shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. Mr. Netanyahu ya bayyana haka ne a jawabin da ya yi wa al'ummar Lebanon kai tsaye ta talabijin, inda ya kira da su tashi tsaye wajen yakar Hezbollah.
Israel is making it absolutely clear that it wants to take out one
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila ta fito karara ta nuna cewa ɗaya bayan ɗaya za ta kawar da duk wani da ya bayyana a matsayin shugaban ƙungiyar ta Hezbollah. A ranar Juma'ar da ta gabata ne Isra'ilar ta kai wa Hashim Saifuddin hari ta sama a birnin Beirut, wanda ake kyauta zaton zai karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar ta Hezbollah. Sai dai take mai da martani akan kalaman Prime Minister. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kawo yanzu tana ƙoƙarin tabbatar da sakamakon harin. Ƙasar Qatar ta fara shigo da abinci da matsuguni da magunguna zuwa Lebanon da jirgin sama bayan makonni 2 da Isra'ila ta fara lugudan wuta a cikin ƙasar. Ƙasar ta ce tana fatan jigilar kayan agajin za ta taimaka wajen shawo kan matsalar jin ƙai da ke addabar mutane fiye da miliyan 1 waɗanda suka rasa mahallansu a ƙasar.
جئت اليوم من دولة قطر محملة برسالة تضامن.
Ƙaramar ministar haɗin kan ƙasashen duniya ta ƙasar Qatar, Lulwa Al-Khater, wadda ta jagoranci tawagar da ta zo da kayan agajin, ke cewa ta zo ƙasar ne ɗauke da saƙon haɗin kai da kuma ƙauna ga Lebanon akan mummunan zaluncin da aka yi mata da al'ummarta da fannin ababen more rayuwarta da kuma asibitinta. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙasar na fuskantar ƙalubale akan yadda za ta ciyar da kanta saboda an yi watsi da filayen noma sakamakon tashin hankalin. Shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa mahaukaciyar guguwar Milton ka iya zama ɗaya daga cikin guguwa mai ɗauke da ruwa, wato ruwan sama mafi muni da ta afkawa Florida a cikin ƙarni guda. Gabanin isowarsa jihar ta Florida a gobe Laraba, Mr. Biden ya nemi Amurkawa da aka ba su umarnin ficewa da su gaggauta barin yankunansu.
The current path of the storm is expected to Tampa Bay area and cut directly.
Ya ce ana sa ran cewar mahaukaciyar guguwar za ta afkawa yankin Tampa Bay kuma za ta ratsa sassan jihar ta Florida. Shugaba Biden ya wato ya ɗage ziyararsa zuwa Jamus da Angola domin ya sa ido akan matakan da ake ɗauka domin taimakawa mutane. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan majalisar dokokin Kenya da gagarumin rinjaye sun kaɗa kuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasa Rigathi Gachagua kan laifukan da suka shafi cin hanci da rashawa da yi wa gwamnati zagon ƙasa da kuma yaɗa wato ƙabilanci. Shirin tsige mataimakin shugaban ƙasar da ba a taɓa ganin irinsa ba ya zo bayan saɓanin da suka samu tsakaninsa da shugaba William Ruto. Mr. Gachagua ya bayyana zarge-zargen a matsayin farfaganda. Ya mara wa Mr. Ruto baya a zaɓen shekarar 2022 kuma ya taimaka masa wajen samun kuri'u masu yawa daga tsakiyar yankin ƙasar. Amurka ta sanar da wato sanya takunkumi kan wani babban jigo na rundunar sojin Sudan Ta RSF da ke yaƙi da sojojin gwamnati tun watan Afrilun bara. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Algoni Hamdan Dagalo Musa ya tsawaita rikicin ta hanyar samar da makamai ga dakarun RSF. Shi dai dan uwan shugaban RSF, wato RSF ne wanda aka fi sani da Hemeti, kuma yana zaune a birnin Dubai. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta musanta zargin cewa tana baiwa ƙungiyar RSF makamai. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaishe ki Raliya Zubairu. To bayan an sha labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke tafa da su. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aike sako kai tsaye ga al'ummar Lebanon. A saƙon bidiyon da ya fitar, Mr. Netanyahu ya ce sojojin ƙasarsa sun kashe mutumin da ake ganin zai maye gurbin marigayi shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. Ba tare da bayyana suna ba, ya ce an murƙushe ƙarfin Hezbollah kuma Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi da ƙungiyar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Mr. Netanyahu ya buƙaci 'yan Lebanon da su farga su ƙalubalanci 'yan Hezbollah ko kuma su yi sanadiyyar rugujewar ƙasarsu.
Don't let these terrorists destroy your future any more than they've already done.
Kada ku bari waɗannan 'yan ta'adda su rusa muku rayuwarku ta gaba fiye da yadda suka riga suka yi. Ku tashi ku karɓi ƙasarku. Kuna da damar da babu ita a gwamman shekaru, wato damar kula da rayuwar gaba ta 'ya'yanku da jikokinku. Kuna da damar ceton Lebanon kafin ta auka cikin bala'in yaƙi mai tsawo kamar yadda muka gani a Gaza.
That will lead to destruction and suffering like we see in Gaza.
Netanyahu ya faɗi hakan ne cikin wani jawabi da ya yi a kafar talabijin zuwa ga al'ummar Lebanon, inda ya buƙace su da su tashi tsaye su ƙalubalanci ƙungiyar ta Hezbollah. A gefe guda kuma, Isra'ila na ci gaba da faɗaɗa mamaya ta ƙasa da take yi wa Lebanon na yaƙi da Hezbollah, inda ta aika ƙarin dubban sojoji zuwa wani sabon yanki a kudu maso yammacin ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila IDF ta ce runduna ta huɗu ta sojojin sun shiga yaƙin da take yi ta ƙasa wanda ya kai kwanaki 8 a ƙoƙarinta na wargaza 'yan Hezbollah da kayayyakin yaƙin su.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da wannan rahoton. To hukumar aikin hajji ta Najeriya ta yi ƙarin haske kan sabon farashin hajjin da ake hasashen zai kai naira miliyan 10 ko ma ya zarci hakan. Sabon shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya bayyana haka a yau lokacin da ya je gaban kwamitin majalisar wakilai domin a tantance shi. Ya kuma ce rikicin da ke neman kunno kai tsakanin NAHCON ɗin da AHON sun shawo kan shi. Kamar yadda za ku je a tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage.
To na farko dai wannan ba shine fatanmu ba, kuma ba shine abin da muke son ya faru ba, kuma har yanzu ba a kai ga cewar haka ɗin ne zai faru ba. Mu dai ƙoƙarin da muke yi da shawarwarin da muke bayarwa da wanda muke samu, muna aiki domin kar a kai ga haka ɗin, kuma muna ganin haske. So insha Allahu muna kyakkyawan zaton abin ba zai kai ga haka ba in Allah yarda. Mu ma a samu ragi akan yanda aka je bara, kuma wannan shine muke ta aiki ba dare ba rana a kansa. Muna kuma kallon in Allah ya taimake mu za mu yi nasara.
A bara an ce ana sa ran za a maida wa alhazai wasu daga cikin kuɗaɗensu. Ina aka kwana?
To ka san in dai a wannan hukumar ce ko aka yi wannan alkawarin, yanzu ni sabo ne, zan bincika in ga meye gaskiyar wannan alkawari. In dai an yi shi, to na tabbatar maka za a cika wannan alkawarin insha Allah.
Masu kamfanonin jigilar alhazai masu zaman kansu inda ake kira AHUN sun yi barazanar wai ba za su shiga aikin jigilar alhazai ta 2025 ba har sai an biya musu wasu bukatu da suka yi magana. Kamar me kai za ka iya cewa game da wannan mataki da suka ɗauka?
To abin da ya jawo suka yi fushi har suka kai ga faɗin haka bana nan ya faru. Amma da na zo na nemi mun zauna da su face to face, mun tattauna kuma mun cimma matsaya akan mun fahimci meye damuwarsu, kuma in Allah ya yarda za mu yi bakin iya ƙoƙarinmu mu ga an warware an share masu hawayensu. So wannan magana ta cewa ba za su yi aiki ba ko abin nan, wannan kusan in ce babu ita. Ni da kaina na jagoranci zama da su kuma mun tattauna da su, mun fahimci juna. In Allah ya yarda kuma za mu yi aikin da shawarar da dan su muka nemi ma su ba mu shawarar su, su me suke ganin an yi za a warware matsalar, kuma sun gaya mana.
Farfesa Abdullahi Sale Usman, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya. To hukumar jin daɗin alhazai ta kuɗin ajiya daga maniyyatan aikin hajjin shekarar 2025. Wani na zuwa ne yayin da hukumar aikin hajjin ta Najeriya na ta umarci jihohin ƙasar su fara karɓan kuɗin farko da ya haura naira miliyan 8 na shirye-shiryen aikin hajjin. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Hukumar Alhazan ta jihar Kano ta ce ta buɗe ƙofa a hukumance na karɓar kuɗaɗen ajiya daga dukkan maniyyata aikin hajjin 2025. Hukumar ta ce dama haka ake bisa tsari da tanade-tanaden aikin hajji. Shugaban hukumar Alhaji Lamin Rabiu Ɗanbaffa ya ce gwamnati ta ɗauki wannan tsarin da muhimmanci kasancewar zai sauƙaƙa wa mutumin da yake da niyyar zuwa aikin hajji.
Shi kuɗin ajiya da ake so maniyyata su bayar saboda aikin hajji na wannan shekara tamu yana da matuƙar muhimmanci, saboda za a rage musu raɗaɗi idan lokacin da aka faɗi wato gundarin kuɗin aikin hajji. Misali, a bara an ce a fara karɓar miliyan 4,500,000, amma a ƙarshe sai da kuɗin aikin hajji ya zama miliyan 8. To shi yasa bana hukumar alhazai ta ƙasa ta sa kuɗin ajiya ya zama miliyan 8,400,000, ta umarci dukkanin jihohi cewa su karɓi waɗannan kuɗi, kada su karɓi kuɗi wato ƙasa da miliyan 8,400,000. To shine cewa saboda alhazai ba za su samu raɗaɗi lokacin da idan an faɗi kuɗin aikin hajji ba. Domin kaga duk abin nan da ake faɗa na kuɗin aikin hajji ana lissafa shi ne wato da dala Amurka. To shi sa hukumar alhazai ta ƙasa ta faɗi wannan kuɗi na miliyan 8,400,000.
Ɗanbaffa ya ƙara da cewa duk wanda yake da sha'awar zuwa aikin hajjin 2025 to ya garzaya ya nemi jami'an hukumar na ƙananan hukumomi.
To zai nemi wato jami'in alhazai na ƙaramar hukumarsa, wato center officer kenan, to ta nan zai je ya biya wannan kuɗi, kuma ba kuɗi zai kai masa ba, a'a, zai kai masa wato ceki mai gamsarwa, wato bank draft, da kuma wato e-passport ɗinsa da kuma hotuna guda takwas. To haka zai je ya kai masa, zai ba shi form zai cike, kuma zai ba shi receipt. Daga wannan kuma shikenan za mu ci gaba da wasu alhazai, wato documentation. Daga nan bayan wannan kuma sai magana bita, sai kuma abubuwa su ta bijirowa na aikin haji. Kuma na son gaya maka cewa hukumar ta ƙasa abin ta ba mu kujeru mu jihar Kano shine 4,356. Kaso 60 su ne za a bawa da alhazai wanda za su yi ajiya a wajenmu, wanda da turanci ake kiransu wato pay as you go, shine an ba mu kashi 60. Kashi 40 kuma shi kuma an bawa masu ajiya a dashin gata, wato Hajji Savings Scheme.
Rahotanni na cewa ba wai jihar Kano kaɗai ba, sauran jihohi ma tuni suka fara karɓar kuɗaɗen kamar jihar Kebbi, inda hukumar jin daɗin alhazai ta sanar da cewa za ta fara karɓar naira miliyan 8,400,000 a matsayin kuɗin ajiya na aikin hajjin 2025. Hukumar aikin hajji ta Najeriya dai NAHCON ta ce gwamnatin tarayya ba za ta iya ci gaba da biyan tallafin aikin hajjin 2025 ba, al'amarin da ya sa ake fargabar kuɗin aikin hajji na shekara ta 2025 zai iya kaiwa naira miliyan 10 ko ma fiye. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a nan kuma 'yan sanda ne a Guatemala suka kai samami ofisoshi biyar na ƙungiyar ba da tallafi ga ƙananan yara ta Birtaniya Save the Children a wani ɓangare na binciken da suka kaddamar kan zargin cin zarafin yara. Watanni 6 da suka gabata 'yan sanda sun aiwatar da irin wannan bincike a ginin ƙungiyar da ke tsakiyar birnin Guatemala. Ga rahoton editan BBC a shiyar Amurka Leonardo Roca.
A baya-bayan nan, kafar yaɗa labaran ƙasar ta ruwaito cewa masu shigar da ƙara sun buƙaci ƙarin bayani daga wajen mahukunta a Texas a game da hannunsu a kan zarge-zargen da ake yi wa ƙungiyar na safarar yara da kuma tsallakar da matasa zuwa sassan iyakar Amurka. Cikin wata sanarwa da aka fitar a watan da ya gabata, ƙungiyar ta Save the Children ta musanta hannunta a dukkan zargin da ake mata, sannan kuma ta ce ta mayar da hankali ne wajen kare haƙƙin yara a Guatemala. Amurka da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai sun sanya wa mai shigar da ƙara a kan zarge-zargen Rafael Curruchich takunkumi saboda a cewarsu yana yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton Leonardo. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 8 saura minti 17 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin zamu je Legas inda aka samu nutsewar kwale-kwale da mutuwar mutane, amma bari mu je Kamaru inda fadar gwamnatin ƙasar ta musanta jita-jitar da ake yadawa game da mutuwar shugaban ƙasar Paul Biya. Kakakin gwamnati Mr. Rene Emmanuel Sadi ya nuna cewa bayan kammala taron kolin da ya haɗa kan wasu shugabannin nahiyar Afirka a ƙasar China, Paul Biya ya zarce Turai. Mutane sun shiga yanayi na rudewa a ƙasar inda a shafukan sada zumunta Aka riƙa yaɗa labarin mutuwar Paul Biya, musamman ganin bai halarci taron Majalisar Ɗinkin Duniya da na Francophone ba. Ga rahoton Muhammad Babalala.